Da yawa daga cikin Hausawa sukan yi magana su ce shari'a saɓanin hankali. Wannan kuskure ne. Shari'a ba ta cin karo da hankali. In ka ga shari'a ta ci karo da hankali, hankalin ne bai nuna ba, matakin tunanin mai hankalin ne yake ƙasa. Amma idan ya ɗaukaku ya yi sama, zai samu sun dace shi da shari'a. Ina ba ta fahimta. Da ɗai shari'a ba ta taɓa cin karo da hankali ba. A me yasa Allah zai ce ya saukar dan ku hankalta? In ta ci karo da hankali da sai ya ce haka. Karanta mana farkon suratu Yusuf: Alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kin fa nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Cikin wasayil ashr, wasiyoyi da ake yi da Allah ya yi guda 10 wanda aka bai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasiyoyi guda 10 cikin ayoyi uku. Aya ta farko an take ta cewa zalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Aya ta biyu la'allakum tadhakkarun. Aya ta uku la'allakum tattaqun. Da hankaltar abu da tunani akan shi da kuma wato abin nan takawa, dukkan su ababai ne na zuci. Kaga a ciki akwai hankali. To sai ka ce shari'a ta ci karo da hankali? Babu inda shari'a ta ci karo da hankali. Duk inda kuka shari'a ta ci karo da hankali, to hankalin mai hankalin ne ya zama ƙasa da yawa.